الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا من الصادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. ‘Yan uwa musulmi, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gani a tsaye a wurin nan, tabbas ni ba na zo da niyyar zan ce wani abu ba, to amma sai gashi shugaba ya ba da umarni cewa na tashi na ce wani abu, ɗan yi shimfiɗa kafin manyan malamai su iso su gabatar da saƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Don haka zan taƙaita bayani na a taƙaitan taƙaitawa. Kuma ni ɓangaren da zan kalla yana yiwa ba shine ɓangaren da sauran malamai za su kalla ba. Ɓangaren da zan kalla ɓangare ne wanda yake da nauyi, ɓangare ne wanda yake da tashin hankali, ɓangare ne wanda yake kuma kowa sai ya bi wannan hanya. Ba komai ba ne illa hanya ce ta mutuwa. ‘Yan uwa musulmi, duk wanda yake a Najeriya ya san kwanaki biyu da suka gabata, daga ranar Larabar da ta gabata zuwa Alhamis, dukkanin inda wani ɗan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yake a doron ƙasa, to cikin jimami yake, cikin baƙin ciki, cikin damuwa. Ba don komai ba, mun yi rashin ɗaya daga cikin iyayenmu, ko in ce kakanninmu. Ɗaya daga cikin manya-manyan wannan ƙungiya shine a Sheikh Abubakar Abdallah Giro Argungu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Ni rabon da na ga taro na mutuwa an taru irin wadda na gani a Argungu, malam, an ɗauki lokaci mai yawa. Jama'a sun taru, daga Ghana an taho, daga Burkina Faso an taho, daga Togo an taho, daga Nijar an taho. Ka tura batun wai daga nan Najeriya. Nan Najeriya kowace jiha an samu wakilai sun taho. Ɗazu-ɗazun nan muna zaune da shugaba, wani bawan Allah yake gaya mana, al'ummar mutanen Ghana sun yi mashi salatul ghaib.
Sallah ta jana'iza a bayan bayanan a can ƙasar Ghana, al'umma dubbai suka taru domin a yi ma wannan bawan Allah addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. To kada mu ga tafiyarsa kamar ƙungiyar Izala ta samu ci baya. A'a, sai dai an ce ba tafiyar gwani ba mai da kamarsa. To amma sai bayan wasu gwanayen sun tafi, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake taso da wasu matasa waɗanda za su maye gurbin irin waɗannan da suka tafi. Amma tabbas maye gurbin Sheikh Abubakar Giro Argungu a ƙungiyar Izala abu ne mai matuƙar wahala. Ba don komai ba, an gaya mana irin haƙurin da malam yake da shi. Ba don komai ba, an gaya mana irin juriya da malam yake da ita. Wasu lokutan shi kaɗai yakan shiga ƙauyuka, daga shi sai alaramma, ya je ya isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna Argungu a zaune kafin a yi jana'izarsa, wani bawan Allah yake faɗa cewa wallahi mutanen da Sheikh Abubakar Giro Argungu ya musuluntar a cikin jihar Naija kaɗai sun fi mutane 10,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin wani hadisi, ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul laka min humri ni'am. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ta sanadiyar ka wani ya amshi addinin musulunci shi kadai ta dalilinka, ladan da Allah zai baka ya fi ka tara manya-manyan raƙuma jajaye masu tarin yawa ka bayar da su fi sabilillah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Amma fa wannan abin da ya same shi dama ba sabon abu bane, domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. Allah yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Alaramma, sake ayan nan, alaramma.
كل نفس ذائقة الموت.
Alaramma, kabila ba su ji ba.
كل نفس ذائقة الموت.
Za'iqatul maut. Kowane rai, kowace rai, in dai rai ne da Allah ya sanya a jikin mutum ne, ko jikin aljani, ko jikin ƙwaro, ko jikin dabba, ko jikin waye, kullu nafsin, Allah ya ce dukkanin rai, za'iqatul maut, sai ta ɗanɗana mutuwa. Kowace rai, in ma ka shirya, in ma baka shirya ba, in ka yi aiki na ƙwarai, in ma baka yi aiki na ƙwarai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Sannan sai Allah ya jawo hankalinmu kuma mu sani idan an mutum a ina za a je. Allah ya ce thumma ilaina turja'un. Allah ya ce sannan zuwa gare mu za a mayar da ku gabaki ɗaya, za a koma. Wani malami yana cewa walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin. Yace inda a ce idan muka mutu shikenan an bar mu kawai, babu wani hisabi, babu komai, to da mutuwa hutu ce ga ainihin dukkanin wani mai rai. Amma walakinna idza mitna bu'ithna, amma mu idan muka mutu za a tayar da mu, wa nus'alu indahu an kulli shay'in, sannan za a tambaye mu kan abubuwan da muka aikata ga baki ɗaya na rayuwa a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ƙara gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Maimaita wannan aya, alaramma.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma manzon Allah, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun, ka sani cewa lallai kai mai mutuwa ne. Duk yawan shekarun da za ka yi, duk yawan zaman da za ka yi a duniya, ka sa a ranka innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wata rana za ka koma zuwa ga Allah. Bayan ka tafi, waɗanda za ka bari a baya, masoyanka da maƙiyanka da danginka Da 'ya'yanka da wanda suka yi imani da kai da waɗanda ba su yarda da kai ba, da waɗanda suka amshi saƙonka da waɗanda suka ƙi karɓar saƙonka, Allah ya ce wa innahum mayyitun, su ma tabbas su ma za su mutu, za su koma zuwa ga Allah. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya yanke mana wannan uzuri, Allah ya sanar da mu, to kul ba jima ko ba daɗe, wata rana nan da shekaru 100 masu zuwa, nan da shekaru 100 masu zuwa, da shugabanni da suke bayanmu, da mu almajiransu da muke tsaye muna magana, da abokan aikinmu 'yan agaji, da sauran jama'a da suka halarci wannan, shekaru 100 masu zuwa ƙila ƙalilan ne za a tarar suna da rai. Duk an koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wasu ne za su tsaya suna irin wannan abin da muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Wata aya can cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aina ma takunu, da duk inda kuke, yudrikumul maut, mutuwa sai ta je ta riske ku. Duk inda ka kake, duk inda ka kasance, duk inda ka ɓoye, duk inda ka shige, duk lungu, duk gidan sama, duk babban gidan, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin manya-manyan gidaje ne, ga security, ga menene, ga SS, ga soja, ga police, ga menene, duk security da za a bayar, Allah subhanahu wataala ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Ga abu ƙaramin takadiri, wani ƙaramin misali za a bayar. Shekarun baya an yi wani shugaban soja a nan Najeriya da ya tsare wani, wancan yana gidan yari, sai shi shugaban da ya tsare shin, sai Allah ya tura mutuwa ta zagaya ta shiga har cikin villa, ta ɗauke ran wannan shugaban, ta bar wanda shugaban ya tsare. Bayan an wuce wata ɗaya, shi ma ta kuma bin wancan ɗin har gidan yarin, shi ma ta ɗauke shi. Duk mulkin da kake da shi, duk talaucin da kake da shi, duk matsayin da kake da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut, duk inda kuke mutuwa sai ta je ta riske ku. Wannan maganganu da Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani yana yanke mana hanzari ne don karkace ba a gaya maka ba. Wani malami yana cewa walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, inda zaka rayu shekara 1000 a doron duniya, thumma alfaini ba'daha, sannan a kare maka wasu shekaru 2000 bayanta, kaga shekara 3000 kenan ko? Malami ya ce to fala budda min yawmin tasiru ila qabri, wallahi babu makawa, wallahi wata rana sai ka koma zuwa ga kabarinka. Wata mata zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ta kai kuka ga annabin Allah, ta ce ya kai annabin Allah, ka roƙa min Allah, ‘ya'yana suna yawan mutuwa, in na haifi ɗan yaro bai daɗewa sai ya mutu kamar wabi gare ta, in ta haifa ba su daɗewa su mutu, in ta haifa ba su daɗewa su mutu. Ta ce ya kai annabin Allah, ka roƙa min Ubangijinka ‘ya'yana su ɗan rinka daɗewa, ni ma ina ɗan morarsu kafin su mutu mana. Ta dawo, ta kuma dawowa, sai annabi ya ce ke baiwar Allah, wai shekaru nawa ne 'ya'yan naki suke yi ne suke mutuwa har da kike so a roƙi Allah su rinka daɗewa? Ta ce to ya annabin Allah, sai in haifi yaro ka gan shi ɗan laɓuɓu, duka duka bai wuce shekara 400 zuwa 500 ba ya mutu. Ina roƙo don Allah a roƙa min Allah ‘ya'yana su rinka daɗewa. Wai ɗan shekara 400 zuwa ɗan shekara 500 shine ɗan laɓuɓu a wancan lokacin. Don haka sai Annabi Nuhu alaihi salam sai ya ce mata ya ke baiwar Allah, ki yi haƙuri, domin annabin ƙarshe da zai zo da shi da al'ummarsa duka, da haihuwarsu da tatatarsu da rarrafensu da zuwa ina ne da zuwa ina ne, da gama girman da gama tsufan har a mutu a koma zuwa ga Allah, ya ce sittuna au saba'una ƙalla man jawazahunna, shekaru 60 ko 70 ne kawai sun ƙare har an tsufa an koma zuwa ga Allah.
Ta ce 60 ko 70? Ya ce ƙwarai. 60 ko 70? Ya ce ƙwarai. Ce to na rantse da Allah wanda raina yake ga hannunsa, in dai dan na zo duniya na yi shekaru 60 ko 70 ne na mutu, wai har na tsufa na ƙara rayuwata. Ta ce to wallahi ban buƙatar babban gidan da zan zauna, ban buƙatar wani gida in sha, a'a, na gwammace in samu gindin bishiya in zama na in ta bautar Allah. In yunwa ta kama ni in je in ci abinci in dawo gindin bishiyan nan har shekaru 60 ɗin su ƙare, kawai na mutu na shiga gidan rahamar Ubangiji. Yan uwa musulmi, mu a cikin wannan 60 ko 70 ɗin muke da burin sai mun yi kaza, sai na yi kaza, sai na zama kaza, sai na yi kaza. Kana nan kana ta ƙoƙarin burin sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, mutuwa ta zo ta yi ma kwab ɗaya. Akwai wata kissa, karmukallahu kada na wuce ko. Akwai wata kissa, wani bawan Allah cikin magabata ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ka nuna mini wani abu da zai zame min darasi a gare ni, ya zama wa'azi a gare ni. Ya kwanta da daddare yana barci, sai ya mafarki. A cikin mafarkin nasa sai ya ga wata barewa kyakkyawa ta taho tana kiwo, sai ya ga wani maharbi, maharbin kuma ya biyo ta yana jan kibiya yana harbinta tana gudu, yana harbinta ta ya kusa ya same ta, sai ta dan matsa, sai ya kuma binta ya kai harbi, yana ta binta ya kusa ya kama ta kenan, sai ga wani katon zaki yana zuwa ya yi ƙara, sai ya buge wannan mafaraucin, sai mafaraucin ya faɗi ya mutu. Barewa kuma sai ta juya ta koma, tana nan tana kiwo, sai wani maharbin ya kuma biyo ta, yana kai mata harbi bai samu, yana kai mata harbi bai samu, ya kusa ya same ta, sai wannan zakin ya buge nan shi ma ya mutu. Ta kuma komawa, wani mafaraucin ya biyo, zaki ya buge, ta kuma komawa, sai da zaki ya kashe mutum 100 daga cikinsu babu wanda ya kama wannan barewar. Shi kuma malamin yana laɓe yana kallo, sai ya fito ya tinkari wannan zakin ya ce kai ko wannan zakin ka faye mugunta, don me baka barin waɗannan mafarautan su kama wannan barewar? Sai ya ce kai malam, shin ka san wannan barewar ko wace ce? Ya ce a'a. Ya ce ka san waɗannan mutanen ko su waye? Ya ce a'a. Ya ce sannan ni ka san ko wane ne, in ji zakin? Malamin ya ce a'a. Ya ce to wannan barewar da kake ganin ta gwanin ban sha'awa duniya ce, su kuma waɗannan mutanen da kake ganin suna biyo ta masu neman duniya ne, ni kuma zakin nan da kake gani na mala'ikan mutuwa ne. Yayin da mutum ya sa duniya a gaba, ita yake ta nema kacakar kacakar, ita kadai yake bi, bai samu lokacin da ya tsaya ya bauta ma ubangijinsa ba, bai samu lokacin da ya tsaya ya sauke farillan da ke kansa ba, balle ya yi tunanin aikata sunna, bai samu lokacin da ya kyautata ma iyaye, a'a, duniyan nan ita ya sa a gaba. Ya ce yana nan cikin neman ta ɗin nan, ni kuma ina nan ina kallon lokacin mutuwarsa, da zarar lokacin nan ya yi ni ko zan je in make shi. Yana game mashi wannan bayanin sai malamin ya farka, sai ya gano cewa ashe in ka dukufa wajen neman duniya ka manta da lahirarka, mala'ikan mutuwa yana nan yana jira. Ba sai an jira ka samu duniyar ba, wani sai ya same ta yana cikin jin daɗin ya buge, wani kuma a'a, ba ma sai an jira ka samun ba, lokacin ka yayi, ka riga ka ɓata rayuwarka a nan duniya. Yan uwa, ina son in ja hankalinmu mu yi amfani da rasuwar wannan mahaifi namu, uba namu, Sheikh Abubakar Giro Argungu, mu kalli rayuwarsa yadda ta kasance fiye da shekaru 45 zuwa 50, rayuwarsa gabaki ɗaya babu inda ya ƙarar da ita idan ba karantar da addinin Allah ba. Malam, ka yi ƙoƙari ko da mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, abin da ka sani na addini yi ƙoƙari ka sanar da mutum ɗaya ko biyu ko uku. Duk mutumin da ya amfana da karatunka guda ɗaya, malam, duk lokacin da ya yi amfani da karatun Allah ya rubuta mashi lada, to kai ma Allah zai rubuta maka wannan ladan. Wanda ya karantar da kai ya samu wannan ladan, shi ma in ya karantar da wani ya samu, ka samu, wanda ya karantar da kai ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Wata kissa guda, Annabi Sulaiman alaihi salam wata rana yana zaune a majalisa ana karantarwa, sai ga mala'ikan mutuwa ya shigo wannan majalisar. Yana shigowa, Annabi Suleiman ya gane shi, amma cikin surar mutum mutane. Sai ya ga mala'ikan mutuwa yana ya ƙura ma wani saurayi ido, yana ta kallonsa, yana ta kallonsa. Sai ya tashi Sai mala'ikan mutuwa sai ya fita. Shi kuma wannan yaron sai jikinsa ya soma rawa, hankalinsa duk ya biya tashi. Bai san wane ne ya kalle shi ba, amma ya ji gaba ɗaya rayuwarsa bai ma buƙatar zama a wannan garin. Sai ya roƙi Annabi Suleiman, ya ce, ya kai annabin Allah, ka roƙe ni ka sa ko iska ta ɗauke ni, ni kawai ta kai ni can birnin Hindu, ƙasar Indiya. Ya ce shi ne kaɗai abin da yake damun ka? Ya ce eh. Ya ba iska umarni, fur, iska ta ɗauke shi ta kai shi can birnin Indiya. Ba ya bar gurin da ya hankalinsa ya tashi ba. Ana nan ba a ƙare wannan majalisar ba, sai ga mala'ikan mutuwa ya sake shigowa gurin Annabi Suleiman. Bayan sun gaisa, sai ya ce mashi, ɗazu na ga ka shigo ka ƙura ma wani. Ya ce ƙwarai, abinda na shigo, Allah ya umarce ni na tafi birnin Indiya na je na karɓi ran wannan bawan Allah. Ni kuma da na shigo sai na gan shi a nan gurin a zaune, shi sa abin yake ba ni al'ajabi. Amma al'amarin Ubangiji in yi alkawari babu wani abin al'ajabi ciki, kawai gabaki ɗaya tabbas ne. Yanzu fitar da kaga na yi, na tafi can Indiya, ina zuwa kuma na tarar da shi a can, kuma na zare ran shi a can. Malam, nan da 'yan mintoci 10 baka san me zai faru ga rayuwarka ba. Nan da awa 1 baka san me zai faru da rayuwarka ba. Ka yi ƙoƙari duk ayyukan da za ka aikata, ka aikata alkhairi, ka zama mai yin sulhu tsakanin al'umma, ka zama mai haɗa kan al'umma guri guda, ka zama mai ƙoƙarin karantar da bayan Allah, ka zama mai ƙoƙarin riƙe Alƙur'ani, ka zama mai ƙoƙarin ɗabbaka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin lokacin da mutuwarka za ta zo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Yan uwa musulmi, ga malamai nan sun iso. Dama an ce na zo na ɗan share fage ne. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin zance shine abin da ɗan kaɗan amma kuma yayi amfani. Kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.